Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ke Hajara, kin yi kaɗan ki lalata min tsari na. Kin yi kaɗan, Hajara. Gida ne dai? Gashi na dawo cikinsa. Sai ki ci gaba da taya mahaifiyarki kishi.
Babu abin da ya haɗa ni da aurenki. Zaman aure kike, shi kuma zaman aure ya gaji haka. Saboda haka, kin dawo gidan nan ba zai taɓa zama wata matsala ta ba. Ni dai abin da na sani shine addinin Musulunci ya koyar mana idan ka ga mutum yana abu ba daidai ba, to ka ba shi shawara. Idan kuma baka da damar haka, to ka yi masa addu'ar fatan samun shirya. Wannan shine abin da nake miki fata tare da duk wani wanda yake aikata tsari irin naki.
Ke baki isa komai ba, kuma ina tabbatar miki a yanzu ba a yi komai ba. Zan ci gaba ne daga inda na tsaya. Jeki! Jeki mana!
Wannan umarnin naki baki da hurumi, domin ko ki ce in tafi ko kar ki ce in tafi, zan wuce. Da a ce kuma na yi niyyar zama a falon nan, to zan zauna daram dam, babu wanda ya isa ya hana ni.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Muna gabatar muku da sabon kamfaninmu na magunguna mai suna Lilong Nigeria, wanda magungunansa ba su da side effect ko kuma cutarwa a jikin ɗan adam, sai dai su ƙara maka lafiya. Bayan haka muna da kayayyaki na motsa jiki wanda za su ƙara maka lafiya ba tare da ka je ka yi gudu ba ko kuma ka je filin ƙwallo ba.
Wannan shine Noni Berry. Yana maganin ciwon mantuwa, sannan kuma yana maganin ciwon kansa. Bugu da ƙari yana maganin malaria. Za ku samu Noni Berry a Lilong, Nigeria.
Hydrogen Rich Water Flask yana creating natural insulin musamman ga masu ciwon siga. Sannan idan mutum yana so ya rage ƙiba ko maiko a jikinsa, idan ka yi amfani da wannan flask ɗin, insha Allahu za ka rage. Sannan idan kana amfani da wannan flask ɗin, ba ka buƙatar ka je ka sha wani energy drink ko wani abu wanda zai ƙara maka ƙarfi ko kuzari. Za ku iya samun sa a Lilong Nigeria.
Kingsman Candy yana ƙara lafiya da kuzari, sannan kuma yana maganin ciwon baya da ciwon ƙoda. Bugu da ƙari kuma mata za su iya amfani da shi don maganin sanyi. Ana iya samun sa a Lilong, Najeriya.
Black Soya Beans Powder yana maganin ciwon siga da maiko, sannan kuma yana maganin matsalolin hanji. Ga mai buƙatar sa sai ya same mu a Lilong, Nigeria.
Yawwa, wannan shine energy room. Idan ka shiga ciki ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da tsawon gudun kilomita 10. Sannan idan ka shiga ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da massage, wato tausa ta tsawon minti 30 a jikin ɗan adam. Sannan akwai na maza, akwai na mata, akwai wanda mace da namiji za shiga ko mata da miji duk za su iya shiga. Sannan za ka iya zuwa ka shiga a Lilong Nigeria. Sannan akwai na sayarwa a kamfanin Lilong Nigeria. Domin ƙarin bayani sai ku same mu a adireshinmu na Linglong Nigeria, number 72B, kan titin Ahmadu Bello Way, daura da Crescent Primary School.
Ko kuma ku kira wannan lamba da take jikin talabijin ɗinku domin ƙarin bayani. Lilong Nigeria, sai kun zo.
Shi yasa kaga babu ruwana da sabgarsa, ba na shiga lamarinsa. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam, wacce kuka fi sani da Hajiya Aisha Yola. Wannan fim ɗin namu shahararre mai suna Matar Mutum Biyu, na taka rawa a cikin wannan fim ɗin. Ni suna na Hajiya Rabi, matar Honorable Abdullahi Kakaki. Har wata 'yar iska za ta zo ta ɓata maka rai, ta sa zuciyarka ta yi zafi a cikin daren nan. Mahaifinka yana ma magana, amma kana tsaya inda kake kai na bashi amsa. Wannan shirin fim ɗin mai suna Matar Mutum Biyu ya zo muku da irin canje-canje da wasu tsarurruka sababbi. Insha Allahu za mu fara kawo muku a YouTube channel ɗin Kahutu Entertainment ranar 1 ga watan Agus shekarar nan da muke ciki na 2023. Insha Allah ku bibiye mu, za ku kalli fim ɗin kuma zai ƙayatar da ku, za ku ji daɗin sa. Jama'a, assalamu alaikum.
Matar mutum biyu.